Ban mance Zainab al-Kubra, ƙanwar Husaini jinin Zahra.
Ban mance Zainab al-Kubra, ƙanwar Husaini jinin Zahra.
Imam Husaini a Karbala shi ya wakilci Ɗaha Rasulullah, Abul Fadl Abbas ya
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. Lokacin da aka gama yaƙin Siffin, dakarun Amirul Muminin alaihi salam sun warwatsu wurare daban-daban. Akwai waɗanda suka ci gaba da zama a Kufa, akwai waɗanda kuma suka tafi waɗansu wuraren saboda takaici na irin goyon bayan da aka samu raunin shi daga mutanen Kufa ga rundunar Amirul Muminin alaihi salam. Bayan Amirul Muminin ya yi shahada, an samu matsaloli wurin zaɓen kuma wane ne khalifa. Lokacin da Mu'awiya ayyana kansa, daga ƙarshe abubuwa suka yi ta faruwa wanda ta kai ga har an yi nemi rayuwar shi Imam Hassan alaihi salam ta hanyar matarsa, shi ma ya samu shahada. To lokacin da Imam Hassan yake raye, kafin ya yi shahada, sun kulle yarjejeniya da shi Mu'awiya, wannan sulhun mashhuri da aka sani a tarihi, wanda akan wannan ne Imam Hassan ya bar khalifanci a hannun shi Mu'awiya bin Abi Sufyan. Daga cikin sharaɗai na shi wannan sulhun shine me? Idan Mu'awiya ya mutu, to khalifanci ba zai zamanto gado ba, wato Mu'awiya ba zai naɗa wanda zai zama khalifansa ba, don haka khalifanci zai koma hannun ɗan uwansa Abi Abdullahi Hussein, ko kuma a bar mutane su zaɓi wanda suke so, kamar yadda dama shine sunnar su magabata da suka gabace shi a mulki, cewa al'amur shura bainahu. Su lokacin da Mu'awiya bayan ya yi dassin da ya hallaka, ya sabbaba shahadar Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, sai ya fara ƙoƙarin share wa ɗansa Yazid bin Mu'awiya hanyar da zai zo ya zamanto ya gaje shi. Wani shi kuma Yazid mutum ne wanda ɓarnar shi da fasikancin shi da ta'addancin shi da rashin muruwarsa sun bayyana wa duniya. Wato shi ba mutum ba ne wanda yake aikata fajirci a ɓoye. Kowa ya san hammar ne, mashayin giya ne, ba shi da aiki sai wasanni da birai da karnuka da aladu. Ba shi da wani abu wanda yake yana da alaƙa da siffa ta mumini. Kowa ya san Yazid tarikus salati ne, Ba a taɓa ganin shi a sahun sallah ba. Kowa ya san Yazidu ya shahara da munanan ɗabi'u wanda ba wanda zai so matuƙar da hankali a jikin shi a ce ire-iren masu halaye na Yazid su ne suke shugabantarsa. Amma tare da haka Mu'awiya ya rufe idonsa, ya yi ta kulle-kullen yadda zai lallai sai Yazid ya zama khalifa a bayansa. Haka ko aka yi, ya siya wanda zai siya, aka firgita wanda za a firgita, aka kwaɗaita wanda za a kwaɗaita wa sarauta da mulki. Ya yi nasarar share wa Yazidu fage. Don haka Mu'awiya yana mutuwa sai ya zamanto an naɗa ɗansa Yazid bin Mu'awiya. Lokacin da labarin kasancewar Yazidu a kujerar kalifanci bayan mutuwar mahaifinsa Mu'awiya ta yaɗu, labari ya je wurare da dama. Daga ciki akwai Kufa, da yake shi yana Sham ne, Mu'awiya ya mulki a Sham. Da haka labari ya je har cikin garin Kufa, inda a nan ake da jigajigai manya-manyan sahabbai na Amirul Mu'minin wanda suke tare da Imam Hassan, suke tare da Imam Hussein alaihi salam. Shi kuma Abi Abdullahi alaihi salam a lokacin yana Madina. Da haka lokacin da labari ya je wa 'yan Shi'a Kufa cewa Yazidi ne yanzu ya zamanto khalifa, hankalinsu ya tashi, inda suka taru suka yi mitin na gaggawa ƙarƙashin jagorancin ɗaya daga cikinsu da ake ce mishi Sulaimani. Yana daga cikin manya-manyan sahabban Amirul Mu'minin. Irin su Muslim bin Ausaja suna Kufa, irin su Habib bin al-Muzahir, dukkanin suna Kufa, wa'innan manya-manyan sahabban. Da haka suka taru suka yi mitin, menene abin yi ga halin da ake ciki? Ba su gama zaman makokin rashi da rabuwa da Imam Hassan al-Mustapha ba, ga wata musibar da ta girma wannan tazo. Domin kasancewar a ce irin su Yazidu su ne suke zaune a kujerar da ya kamata a ce ma'asumi ne yake zaune a kanta, shi ne zai jagoranci al'umma, shi ne zai ce a yi, a yi, a bari, a bari, amru bil ma'arufi na hannun shi, to lallai akwai tashin hankali. Na haka suka yanke shawarar ya kamata su aika wa da shi Imam Hussein wasiƙu akan lallai su ba za su ba da bai'ansu zuwa ga Yazid ba. Da haka suna gayyatar Imam Hussein da ya zo Kufa domin su ba shi bai'a. Daga nan kuma ƙarar yana hannun Abi Abdullahi Hussein. Sun aika wasiƙu ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Bal wasiƙar farko da suka aika, sun aika ta ne da yawun dukkan manyan ƙabilun da suke cikin garin Kufa. Wasiƙa ce guda ɗaya aka yi, amma kowace ƙabila ta buga me? Ta buga stamfinta, wato da yardarta da amincewarta. Da haka duk manyan ƙabilun da suke ciki Laraba a Kufa sai suka sa hannu akan wannan wasiƙar ta Abi Abdullahi Hussein aka aika mishi. Bayan nan ma sun ji shiru, suka ta aika wasiƙu. Ma'arrikun, malaman tarihi suna cewa sun aika mishi da wasiƙu sama da 1000, lokaci daban-daban, lokaci daban-daban, akan ya zo, akan ya zo, akan ya zo. Ƙarshe bayan abubuwa sun yi yawa, Imam Hussein ya yadda ya turo ɗan uwansa akan ya zo ya fara karɓar bai'a, ya kuma gane mishi yadda yanayin Kufa da halinsu yake ciki, domin me ya aika mishi da labari kafin shi kuma ya ƙaraso. Muslim bin Aqil ya zo Kufa. Bayan shigarsa Kufa, a lokacin Kufa Nu'man bin Bashir shi ke mai kalifanci, shi ne gwamna wanda Mu'awiya ne ya naɗa shi. Nu'man bin Bashir yana gwamnan Kufa. Da haka bayan rasuwar Mu'awiya, Yazid ma bai cire shi ba. Bayan shigowar Muslim bin Aus, Muslim bin Aqil cikin garin Kufa, ya zauna da manya-manyan su waɗanda suka aika da wasiƙun, ya kuma gaya musu, ya karanta musu saƙon Abi Abdullahi Hussein.
Sannan ya fara karɓar bai'ansu. Labari ya je wa harshen Nu'man bin Bashir. Daga ƙarshe labari jasus 'yan leƙen asiri suka aika wa da su Yazid bin Muawiya rahoton ga halin da Kufa take ciki. Kuma shi Nu'man bin Bashir ya kasa saitara, ya kasa daidaita al'amura a cikin garin Kufa. Kullum 'yan Shi'a ƙaruwa suke, suna zuwa suna wa Muslim bin Aqil bai'a. Da haka ƙarshe Yazid ya yanke shawarar ya aiko da takardar cewa ya sauke Nu'man bin Bashir daga gwamnan Kufa. Da haka a saurari zai turo kuma wanda ya zamanto shine zai karɓi kujerar, zai ci gaba da gudanar da mulkin Kufa. A zama na gaba insha Allah za mu ci gaba. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ya ce da halitta, in kuka yi shauki na ku gani, to ku kalli jikokina Imamuna Hassan da Husaini. Su kamar su kamar kakansu, tufi da tufi ba wani saɓani. Ya Allah ka kai ni Iraki dan je in ziyarci Husaini.